Kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam shiri ne wanda yana shiga cikin kowane kabila, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa a tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda. Wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baban Yusuf Dan Yamri Hasawa nake jagoranta shirin. To a tare da ni a kowane Durba din akwai wato wanda tana da suna Berekete. A wani ɓangare ina iya cewa matana, amma a mafarki, saboda kar in ce matana na sai kun yaka ku ce, "Ah, Inyamuri Hausawa ya kai wannan ya zama." A mafarki ne wanda har na ga mun yi yara berekete. Kuma zai ku iya kiranta professor, zai ku iya kiranta doctor, zai ku iya kiranta Asita. Amma dai ba zai a ji mutuwan Cereki a bakina ba. Ba wanda zai ji Cereki ya mutu. Bari mu je ga ita na hannun dama. My wife! My wife! Hey, Chineke mee.
Oh my God.
To, ka fada musu sunanki.
To, masu kallon mu da masu saurare mu, sunana Esther Liman Biya ne.
Kun ji cikakken sunan Esther Liman Biya. Amma da zai ka yi taimako, inda Allah ya taimake ki, dole ka ringa ce ango, matan Inyamuri Hausawa.
Matan wa?
Matan Inyamuri, ina ji tsoron idonka ne. Kin kalle ni da ƙananan idonka kamar jada.
Baka tashi daga mafarki din ko ba?
In ji waye?
Har yanzu.
No be mafarki, ina kallon ka, kana kallon ni.
A, kana mafarki har yanzu wannan, kana barci kana mafarki.
Wait.
Ba safe ne ko yamma ne?
Asita.
Safe ko yamma?
Asita.
Kana Kai.
Asita. So nawa ne na kira ki?
Sau uku.
Sau uku na kira ki ko? Wallahi tallahi ka bi a hankali. Saboda jakaran da Allah ya nufa da kuka, ana yi munjuru, ana yi shawo, sai ya yi kuka. Idan Allah ya yi zai ka zama matana. Eh? Dole sai ka zama matana.
Allah ne Najeriya ɗaya.
A da Najeriya dai harshe dambam. Kuma kai ne kana yi kira akai a yi aure tsakanin kabilu daban-daban. Ke Buju Baranzan, ni kuma Igbo ne, idan an hada an ciri guda, sai ki ga an haifi yara dogo da gajere, da masu ɗan katon ciki.
Ikon Allah.
Asita, ya hanya?
Lafiya kalau.
Na ji yau ka ɗan yi tattaki ko? Ka ji abu da muna ji.
Ka bari.
Eh?
Sai a hankali, sai a hankali.
To abu sai yana motsa jini ai. Wannan kulu-kulu kana yi lukuti-lukuti wannan, in baka exercise, dole a samu matsala mana. Me zai ringa dunkule? Kin gani da ina training. Kin ga wannan katon ciki.
Kana training?
Ina training mana. Baka da labari, kallon da ana yi duk ranar Talata a DITV. Ranar Sunday, ranar mene ana ce Sunday da Hausawa? Ranar Ladidi, ranar Ladidi wannan da ana yi, duk ranar Ladidi da ana yi kallo. Mu ne muna buga kallon wannan.
Shi ne har kana nan haka?
Ya nake ne?
Ban ce A, ban ce komai ba,
Asita, kar ka zage ni. Kar ka zage ni. Hai, sannu Asita. Allah na ga ya ka yi zufa fa.
Na gode.
It's not easy. To Asita, yau a cikin shirin namu mun ce bari mu gayyata wato dalibi mai sani makaman aiki. Saboda wannan kafa namu na DITV, kamar yadda masu kallo da saurare sun sani, ba ma ci mu kadai ko?
Haka ne.
Muna baza abu din a fefe. Kuma Asita, kai da a kullum muna yi kira a kan masu kallo da saurare suna ce shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam yana burge mu, kuna yi ƙoƙari, kuna shakatar da mu, amma masu kallo da saurare, menene ya sa kamfanoni da ma'aikatan gwamnati da kowa da kowa a hada ƙarfi da ƙarfe a zo a doka wani ɓangare ne Abu da na ce kenan.
Ma'aikacin gwamnati. Da kuma me ka ce?
Da masu, wato 'yan kasuwa. Da ma'aikatan gwamnati.
Ma'aikaci. Eh. Ma'aikacin.
Abu da na ce kenan, ma'aikacin gwamnati. Sai ka raba mun kwakwalwa na. Abu da na ce kenan.
Za a kama ka ai.
No wahala. Bari mu je ga ɓangaren dalibi mai sani makaman aiki. Dalibi? Dalibi ne ko daliba ne?
Ɗalibi.
Dalibi ne. To menene sunanki?
Sunana Zainab Shehu.
Sunanka Zainab Shehu ko? Allah sarki. Kina dalibi mai, me yana ka yi shi da Hausawa mana, dalibi wanda yana sani.
Ɗalibi mai neman ilimi.
Mai neman ilimi.
Eh.
Amma na ji wasu suna ce dalibi wanda yana sani mai kama aiki. Haka ne?
Dalibi.
Dalibi mai sani, wanda ya san kama aiki. Asita, kai ne Hausawa, ka ringa yi kana fasara budi mana.
Ba ni ne na ce ban ji ba. Ina so da masu sauraron mu su gane mene dalibi din. Shi yasa nake tambaye ka, na ce dalibi.
Dalibi wanda yana san da kama aiki. Ko?
Eh.
A nan kafan.
DITV.
Kana ji tsoron magana ne?
DITV.
Ai, Asita, to kun ji, wato bakuwa namu na yau, dalibi mai sanin makama aiki wanda sunanta mene?
Zainab Shehu.
Zainabu Shehu. Wanda ita ne zai mu walwale jelem da ta bawa a cikin shirin Najeriya da Harshe Dambam. Amma kafin mu je ga Zainab Shehu, bari mu je mu tattauna da Asita akan abubuwan da yana faruwa. Ranar Durba, duk da cewa Durba da ya wuce ba mu gabatar da shirin kai tsaye saboda yanayin yau da gobe ko? Allah ya dan jarabce ni da jejjebi, amma alhamdulillah yanzu.
Yanzu kana da ƙarfi.
Yanzu mun kama gudu ni da kai Asita, ba zai ka iya kama ni ba wallahi.
Kafa na daya, kafan ka guda biyu, kafin ka cire kafa biyu na daya zai fi naka biyu.
Asita, kar ka zage ni. Yanzu na kana so ka ce mun gajere kenan. Eh? Kana so ka ce mun gajere kenan.
Ka ji shi a bakina?
Eh? A'a, ki ce kafa ka guda biyu, guda biyu, guda daya, kafa na guda biyu shine naka daya.
Kwarai.
To, kin ga kin zama fatalwa kenan. Wato, wancan shiri da muka yi mun tattauna yadda matasa, wato ana amfani da su a ba su kwayoyi sannan a saka su a cikin bangan siyasa. A baya mun tattauna irin guduman da 'yan siyasa suna bayar, wasu daga cikinsu fa, saboda ba zama daya ba. Akwai mutanen kirki, akwai kuma wanda suna da akasin kirki din ko Asita. To, mun tattauna daban-daban akan gudunmawan da ya kamata matasa su, 'yan siyasa zai su ba kasanmu Najeriya wurin hada kan al'ummar Najeriya. Haka ne? To, wasu na ganin cewa fa 'yan siyasa na ma suna daya daga cikin mutanen da ke raba kan al'umma din. Domin idan ni a matsayina na Igbo na shiga cikin 'yan uwana, ko da a ce wani mutum yana da quality, yana da kokolo, yana da basiru, yana da ilimi, yana da kwarin gwiwan da zai aikata abubuwan da zai kasa. Kana so ka yi dariya kuma, Asita?
A'a, ban yi ba.
Eh?
Ina ji abin da kake faɗi, ka ci gaba.
Kana ji abu da na faɗa. Ko da a ce wato mutumin nan zai kawo wani ci gaba a ƙasarmu Najeriya, wannan mutane din sai su nema su ce, kar ku zabi wancan Beju ko Asita, kar ku doka ta, Asita Beju ne, Beju ne ita, kar ku, idan ku zabe ta, zai ta kwace maka yarenka, zai ta, abu da na faruwa kenan. Ashe da kai da kaya duka mallakan kai ne. Duka 'yan siyasa nan, 'yan siyasa ne. Babban burin da suna yi shine su ga cewa sun doka kujeran nan.
Kwarai.
Eh? To, menene zai sa mu al'umma Najeriya wannan ba zai mu yi karatun ta natsu? Menene karatun ta natsu? Ba ruwanka da kabila, ba ruwanka da addini mutum.
Ba za ka yi son kai ba, ba za ka yi son kai ba.
Idan ka ce kai Krista ne mai bi, mutum nawa ne a cikin Krista wanda suna yi abun da bai kamata ba? Idan ka ce kai Musulmi ne, mutum nawa ne wanda zai ka kama shi Musulmi ne amma ya yi abubuwan da bai kamata ba? Amma yanzu bari in baka example. A Chinese suna daya daga cikin kasashen da watakila suna da addinai daban-daban. Akwai wanda suna ma bautan itace, wani zai ka gan shi yana bautan saniya, wani yana, amma abu mamaki, sai ka je ka samu wannan mutane Chinese din, watakila kai da kana alfahari kai Krista ne, kana alfahari kai Musulmi ne, amma sai ka ga mutum da na bautan katako ya fi ka taimako da ji tausayi. Menene ya sa?
Fiye da kai da ka ce kana da addini mai kyau.
Kai da duka Addinai mu sun koyar da mu taimako, kirki, zaman tare, mahimmancin zaman lafiya.
Kwarai.
Amma wai wancan mutanen da watakila kana ganin kamar ma ba su da addini, amma suna yi kokari su ga sun fi ka sayar da abun da addini ka ne ya zo ya ajiye shi a nan. So thank God, abu da ya faru yanzu watakila zai sa mutane su yi karatun da na natsu. Domin a bainar jama'a an ga yadda wasu daga cikin 'yan siyasu a yanzu da ana gogoriyon neman shugabancin kasa wannan. Zai ki je ki gan 'yan kudu din da ana cewa 'yan kudu sun ware, wani 'yan arewa sun ce su ne suna so a matsayin shugaban da zai su sayar.
Wasu kuma za ki gan su 'yan arewa din ne, amma kuma sun ce su suna ba sa so dan arewa dan uwansu, suna so dan kudu ne. To wannan shine Hausawa ya ce kukan kurciya ga wanda yana da kwakwalwa da basiru. Asita, ka kara samu mana. Kukan kurciya wanda yana ji ko, eh? Sai ka ce jawabi ne. Kai da kana ce kai you are from north, mutum arewa ne na ma fi ka ji Hausawa. Saboda ni jakin Kano ne, ni aladen Kano ne, ni kuran Kano, in fact, mutumin da aka haifa a Talatu Mafara. Dole dole ba yanda zan yi a ce ba na ji wannan Hausawa. Yanzu Asita, me zai ka fada musamman game da abubuwan da yana faru a kan yanzu siyasa wannan? Tunda mun shiga kakan siyasa, to dole mu tattauna a kan abubuwan da mu al'umma zai mu taimaki kasa mu da kanmu a kasa mu Najeriya baki ɗaya.
To, wannan siyasa da yake zuwa wannan a gaba, muna fata cewa kowa zai yi abun mai kyau, abun da zai kawo cin gaban garinmu. That is Nigeria kenan.
Yeah, Nigeria.
Cin gaban garinmu Nigeria.
Garinku Nigeria. Kasanku kasanku A'a, garinku yana na
dai. Garinmu ne, kasanku, garinmu ne. ina?
A Zonkwa.
Amma Zonkwa ne na ina ne?
Yana Kaduna.
Kuma Kaduna na ina ne?
Kaduna na North.
North yana ina ne?
North yana rabin Nigeria.
Oh. Kasanmu Nigeria. Duk abin da zai kawo cin gaban kasanmu, duk abin da zai sa kasanmu ya zauna lafiya, duk wanda zai kawo mana arziki da mutunci, shine muke so a zaba a wannan siyasa da zai zo.
Ba ruwanka da addinin shi.
Kada mutum ya zaba mutum saboda addini ko saboda dan garinsu ne ko kuma saboda dan kudu ne ko dan arewa ne ko dan ina ne. Duk wannan mu ajiye shi. Mu zauna mu yi tunani abin da ya kamata mu yi don garin nan Najeriya. Na sake na ce garin nan.
Gari, oho dai.
Najeriya, wannan kasanmu, wannan Najeriya, ya yi kyau, ya gyaru.
Ya jala, ya jala kenan. Wannan gaskiya ne.
Ya jala.
Daliba, ka sake fuska mana don Allah. Tun da ka shiga kafan sadarwa na DITV Alheri Radio, kana tare da wannan shiri, kana kallon shi. Ya ka ga yadda ana gabatar da shirin, yadda ana gabatar da shirin Najeriya da harshe daban? Bari mu fara da kan shiri din. Ya ka ga yadda ana gabatar da shirin a matsayin ka na dalibi mai sanin makaman aiki?
To ni dai yanda na gani, gaskiya shirin yana da kyau. Saboda duk wanda suke kallo za su ji daɗin shirin gaba ɗaya. Kamar misali yanzu in kana gida, yanda dai na zo na ga yanda ake shirin yana min kyau haka. Na san ma waɗanda suke gida su ma suna jin daɗin shirin.
Kamar yadda kana ji daɗin shiri, su ma kin san suna ji daɗi. Ya kai ka sani?
Eh?
Ya kai ka sani?
Yanda aka yi na sani, saboda in aka zo shirin zaka ga mutane da yawa suna so su kira waya haka. To yanda aka yi na gane kenan, saboda in ka je ma zaka ji ana yawan maganar shiri a layi.
To yanzu kamar yadda mun tattauna akan ke matashi ne, bari mu ji ta ɓangaren ki. Wani guduma ne ya kamata ku matasa ku bayar da kuma wayar ma da ku matasa kai akan muhimmancin haɗin kai a daidai lokacin da ana dumfara zaɓe? Kin ga matasa ku ne, an ce idan ka ga matasa sun gyaru a gari, to ana yi kyakkyawan zaton garin an zama mutane, garin ya zama garin kirki. Amma yayin da ka ga matasa su ne bangan siyasa, su ne shaye-shaye, su ne yi abun da bai kamata ba, to al'umma din ana sa rai ma su lalace. A matsayin ki na yar matashiya, wani shawarwari zaki ba akan wannan siyasa da muna dumfara, ta yadda zai a yi a sami unity, haɗin kai kenan ko? Yadda zai a samu haɗin kai a tabbatar da an yi zaɓe ba tare da wani ya tungule ma wani kai ba, balle a ce a wani ya ɗauka sanda ya buga dan uwan shi saboda wani. Wani shawarwari zaki ba mu?
To ni shawaran da zan ba da, in za ka yi zaɓe, ka yi zaɓe don kanka, kuma wanda ka ga ya kamata ka zaɓa, wanda zai taimaka a ƙasar nan, ba wai wanda zai ci kuɗi ba haka. Ka yi zaɓi don son ranka, ba wai wani ya ce wai ina so ka zaɓi wane, zan baka 5,000 haka ko 10,000 ba. Ka zaɓi wanda ka ga zai sa Najeriya ta ci gaba, ba wanda zai irin sa abu haka ya ƙi gyaruwa ba. Ni shawarar da zan ba matasa kenan, kai zaɓi don kanka ba don wani ba.
To amma menene kina ga yana sa matasa din ana amfani da ku wurin shan ƙwaya, Da kuma cusa ku wurin bangan siyasa. Duk inda zika ji an ce an yi abun da bai kamata ba, zaki ga matasa ne. Me zai sa yanzu misali ga Asita kina ganin ta a TV, da ba ta zama mutum kirki ta tsaya ta yi karatu ta lura kula da kanta ba, watakila da ba ta kai matakin da ta zo nan a matsayin ta na Asita ba. To yaya matashin zai yi? Watakila su ne wanda zai su zamanto shugabanninmu na gobe kenan ko? To an tsince su a cikin bangan siyasa. Ya kina gani, wani irin shugabanni zai mu samu nan gaba kenan in har matasa mu tun yanzu suna aikata abubuwan da bai kamata ba, musamman wurin shaye-shaye da wannan bangan siyasa din?
To ni shawaran da zan ba mu shine, a yanzu in baka da ilimi kamar baka da komai na rayuwa ne. In kana da ilimi zaka je inda baka zata zaka je ba. In baka da ilimi, ya za a yi ma ka zo nan? Ai ba zai yiwu ba. Dole ka tsaya kai karatu da wasu abubuwa, ba wai ka bi abokanan banza ba. Abokanan banza za su sa ka ne rayuwanka ya ɓaci ko ka koma shaye-shaye. Ko masu siyasan ai su ma suna neman masu ilimi ne. In ka ga an nemi marasa ilimi, sai dai wanda za a baka 1,000, 2,000, ka zo kai hauka. Bayan ka gama hauka da an ci kuma a rabu da kai. Amma in kai ilimin ka, ba wanda zai rabu da kai. Ilimi na da daɗi ko don 'ya'yanka da 'yan uwanka. Ko a gida in kana da ilimi zaka ga ana yawan kiranka, amma in baka da ilimi ba inda za a je da kai. Ba wanda zai kira ka ko wasu abu. Zaka ga waɗanda ba su da ilimi zaka yawan ganin su a titi suna yawo haka ko suna yin abu mara kyau. Sai ka je neman aure ma in baka da ilimi a hana ka. Saboda ba za ka je a ce me sana'anka ba, kai baka san
komai ba. Sai ka ce bangan siyasa.
To wa zai baka? Ai ba wanda zai baka.
Idan ka je Asita yanzu yadda na ya leka mafarki an je. A'a, muna buga misali ne ai. Tunda yanzu ai ke ba matana ba ne. Kuma mutane a gari na ga suna nuna goyo bayan su a kai magana aure na da ke. Watakila akwai alamu mutum gani.
Har yanzu baka tashi daga bacci ba.
A'a, wallahi ina kallon ki. Ido na kuru-kuru na kallon ki.
A'a, kana bacci ne. Na ga Ba gashi kana yi ba.
alama. Ban gane ina barci ba. Ina magana soya soya na da ke da kuma auren da za mu yi da ke.
Kosai kake soyawa ko me soya soya?
Chineke me. Hey, kin ji yanda yar matashiya ta yi buga wato wannan bayani sala sala sala. To ina ganin ya kamata mu je ga masu kallo da saurare saboda suna yawan kuka akan cewa ba ma ba su dama su faɗi albarkacin bakin su. To ya kamata yau mu ba su dama don mu ji su kuma irin gudunmawan da zai su bayar wurin haɗin kan Najeriya. Yadda Najeriya ya faru, shugabannin farko su kadai suka san irin gwagwarmayan da suka yi har Najeriya wannan ya tsaya a matsayin shi na Najeriya. So bai kamata kuma mu da mun zo ba mu sha wahalan kasan ba, kawai mu nema wasu mu raba kasa din. Ko ƙarami abu ya faru ka ga wani, wallahi tallahi mu yan North ne. No, duka mu ɗaya ne, duka mu wannan, duk wani mutum da ka ga yana da jini, Allah ne ya yi shi. So shi ya san dalilan da ya yi mu daban-daban, kabilu daban-daban. Ga ki Bajju ne muna zaune da ke a nan, ga ni Igbo muna zaune da, ga ke Fulani ko? A nani Fulfulde ai. Amma ai a anda wurgo yuɗo maɗam yuɗo ai ko?
A'a, shirme kai dai, ban ce.
Min shirme? A anda wurgo yuɗo maɗam yuɗo.
Gaskiya shirme.
Amma to ko ira ɗum ɓingel. Hande ɗum boni. To, masu wannan ai sai a hankali wallahi tallahi.
Wai shirme ka yi.
Masu kallo da saurare, zai mu ba ku dama kuma ku kira ku faɗi albarkacin bakin ku. Babana Musa Zamare, zai ka sa numban wajen Kaduna a akwatin talabijin saboda yan cikin garin Kaduna kuna mana wayo. Idan mun ba yan waje Nigeria, Africa da wasu yankuna na duniya number waya, sai ku yi wuf ku cire number din saboda kuna ɗaukan opportunity biyu, ga TV ga radio. To mu ma mun san wayo din. Ku kira shi akwatin talabijin. Baba, ka san number din. Don haka na wajen Kaduna ku kira number da yana akwatin talabijin naku. Sannan na cikin garin Kaduna, Asita kina da.
Za ku same mu daga nan Kaduna, kira number waya 08145687335.
Sai kuma 09065143699 a ƙarshe. Don haka bari mu ji mutum na farko. Hello.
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 Inyamurin Arewa.
Inyamuri Arewa, wani ne yana mun haka. Muna jin ka.
Kai da sauran Da sauran baki, ina muku fatan alkhairi da fatan za su koma gidajensu lafiya.
To, mun gode.
Sunana Ubale mai na'ura daga Abakpa.
Ubale mai na'ura Abakpa, muna tare da kai.
Wato ya kamata mu fahimci zaman lafiya fa ba abin da ya kai shi muhimmanci, Abdullahi. Musamman matasa da ake yawan kuka da su, ga kuma yanzu mun shiga kakar siyasa. Gaskiya ya kamata matashi ya san abin da yake ciki, duba da ana cewa su ne manyan gobe. To ya kamata a fara gani tun daga yanzu.
Kwarash, kwarash, awa Ubale. Kwarash.
Na'am?
Kwarash, ka magananka gaskiya ne.
To ka gani, ka san an ce in ka ga tsohon kirki, to daga yaron kirki
ya fara da mutum kirki ne.
Yawwa, to haka ya kamata a ga matasa ana ganin abubuwa wanda za a dinga kwaikwaya daga gare su. Ba a ce in an yi abu mara kyau ka ji an ce matashi, matashi. Ya kamata su canza ɗabi'unsu. Gaskiya mu yi abin da za a yabe mu.
To, Ubale, Ubale, mun gode. Allah saka maka da gidan aljanna.
To, da fatan za ku tashi lafiya.
Ehe, asita.
Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai magana Isa Umar daga garin Ɗan Bushiya.
Isa wane?
Umar daga garin Ɗan Bushiya.
Malam Isa, ka na ji wani kaza na kuka kusa da ke.
Kazan Inyamurai Hausawa ne.
To muna tare da ke a gurguje, wannan dogon ya matsa mun wallahi.
Gaskiya, to wannan shiri gaskiya ina jin daɗin wannan shiri kuma idan ana so ƙasa ta zauna lafiya ya zama ana haɗin kai, ba maganan Igbo, ba maganan Bahaushe, ba maganan Kadara, ba maganan Inyamuri, ya zama komai ana yi ɗaya, ba wani maganan bambanci. Kaga kamar wannan zaɓen da ke tafiya yanzu, akwai wani alamu da na gani na gyara.
Na gyara kenan.
Kaga akwai wanda gwamnoni daga arewa sai suka ce ba su son ɗan arewa, sun fi son ɗan kudu. Akwai kuma wasu gwamnoni daga kudu suka ce ba su son ɗan kudu, sun fi son ɗan arewa. To idan kaga shugabanni suna mana nuni da haka, to mu ma na ƙasar su talakawa dole mu dinga koyi da su don ƙasar mu mu samu zama lafiya. Ya zama na ba wani maganar bambancin addini, ba maganar bambancin wani zama. Ya zama na ɗan arewa zai je zauna a kudu lafiya, ɗan kudu zai zauna a arewa lafiya. To wannan shine ya kamata matakin da za mu ɗauka mu taimaki ƙasar mu mu zauna lafiya.
To mun gode sosai, mun gode.
Da fatan za ku tashi lafiya. Isa Umar daga garin Ɗan Bushiya.
To mun gode kanina Isa. Hello.
Najeriya ɗaya.
Harshe damban.
To, barka da rana, barka da aiki.
To barkanka dai, wane ne yana layi?
Sunana Musaddiq Mato.
Ai, na sani ai, na sani. To, a gurguje, ba lokaci. Mukuru Sadiq.
To, shikenan, ba zan ce komai ba, duk da dai na san kana nan kana ta koyon Hausa har yanzu.
Oho dai, oho, oho, tun da mun baka mata dole ka samu bakin magana.
Ci gaban ƙasar nan da sauransu. Irin kamar ni na san meye ne matasan mu suke yi har yanzu gaskiya. Duba da irin manya-manyan shugabanninmu na lokutan baya da suka yi ta ƙoƙarin yadda za su yi ƙasar nan ta zama ƙasa guda ɗaya har suka haɗa ta. Amma yanzu gashi nan sai ka samu wasu ƙungiyoyi ne na wasu ƙasashe ba ma na cikin ƙasar nan ba, su ne za su riƙa ɗaukar nauyin a ce wai a tarwatsa ƙasar nan. To fatan mu dai matasan mu su gane duk wanda zai ce ka tarwatsa ƙasar ka ba wai zai baka wurin zama ba ne ba idan ka tashi ka tafi ƙasar shi ba. Dole dai ƙasar nan da kake da ita guda ɗaya ita ce. Fatan mu Allah ya sanya kowa ya gane, tunda ba lokaci, da fatan za ka tashi lafiya.
To mun gode Muku Sadiq, mu ɗauka na ƙarshe ko? Wannan ai, wannan ya wuce. Hello.
Hello, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, kai ne na ƙarshe kuma a gurguje, reply wannan ya dame mu wallahi.
Ina muku barka da aiki.
To muna maka kai ma.
Kuna magana da Yakubu Manci Baduko.
To Yakubu Manci Baduko, a gurguje wani guduma zai ka ba mu?
Gaskiya mun ji bayanan da baki suka yi, kuma haka ya kamata a ce an kasance. Ya kasance duk wani abin nan an jingine shi gefe ɗaya, ya kasance an taru an haɗa ƙarfe da ƙarfe, an ceto ƙasar nan daga halin da take so ta shiga ciki, a jingine duk wani ƙabilanci. Shine abin da ya kamata 'yan Najeriya su yi kenan. Kuma gaskiya mun ji daɗin bayanan su gaba ɗaya daga farko har ƙarshe, kuma haka muke so. Dan mu gaskiya nan muna da irin wannan haɗin kan dama ko a zuciyarmu ma. Ya kamata gaskiya kuma a ci gaba da yin wannan abubuwa. Ku tashi lafiya daga Yakubu Manci.
To mun gode Yakubu Manci, kin ji Hausan da ya yi ko? Da ya yi daga an yi magana sai a ce ba ma ji Hausawa. Wai haɗa ƙarfe da ƙarfe. In an haɗa ƙarfe da ƙarfe me zai faru?
Haɗin kai kenan.
A haɗa ƙarfe za ka ji pam!
Ya fashe kenan.
A'a, ba ƙarfe da ƙarfe.
Ya ce a haɗa Yakubu Menchi baya ji Hausa. A haɗa na bar shi ne saboda ya cika surutu. Idan na yi magana zai ce, kai ne baka ji Hausa. Ɗaliba, me sini maka aiki a gurguje, me zai ka rufe mana da shi? Masu kallo da saurare suna kallo.
To ni dai abin da zan ce, babu wani wai a ce Bahaushe, mutum Bahaushe ne, wannan yare ne, wannan Musulmi ne, wannan Kai dai kawai in za ka yi zaɓe, ka zaɓi wanda kake so son ranka.
Kirista ne.
Kuma matasa, abin da nake so, su daina shaye-shaye, su koma makaranta, su koya ilimi. Shawarar da zan ba da kenan.
Yayi kyau.
Wannan gaskiya ne. Asita.
To ni abin da zan gaya ma masu saurare mu da masu kallon mu
su haɗa kuɗi, su kawo kuɗi sadaki.
A'a, ba abin da zan faɗa kenan.
To, na yi
Ci gaba da mafarkinka. Abin da zan faɗa mana shine, ku bi zuciyanku. Kar ku yadda wani ya zo ya ce maka, ai wannan kana suka voting wannan, kana suka sa ma wannan takarda, kar ka manna ma wannan. Wannan ai shi ba malam ba ne, shi ba musulmi ba ne. Ai wannan shi ba Christian ba ne. Kar ka sa mishi, ka nema dan uwanmu ka sa mishi. Kar ka yadda wani ya gaya maka wani abu.
Wataƙila ma dan wan naki. Wataƙila ma dan wan naki. Wataƙila mai cutanka ne.
Baka ma sani.
Wanda kana tunani ba na, hey, Chineke me. Hey, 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 Nigeria. Haba Nigeria. Ya za a yi mu haɗa tabbatar da Nigeria na mamu sai Nigeria. Chai! Chineke me. To, shikenan. Masu iya magana sun ce kukan kurciya da jawabi ne ko? Ba kuwa ko Asita? A madadin rankatakaf shugaban kafa sadarwa na DITV Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, a madadin shugabannin wannan gida din tun daga sama har kasa, a madadin ma'aikata na da sun zo na kusa da ni na Asita da mene suna da Zelo, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da kafar DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Daban. Una bye bye.
Maza da matanmu, yare yarenmu, ga Hausawanmu, ga Ibo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a